A halin yanzu fa ana can ana zagin Mr Beast, wannan mutumin da ya binne kanshi a raye, wai saboda ya zo ya gina rijiyoyi guda 100 a Afirka. Waɗanda ba sani ba, a ƙarshen shekarar da ta gabata Mr Beast ya gina rijiyoyi guda 100 a Afirka. Kuma waɗanda ba san shi ba, Mr Beast shine mutumin da ya fi kowa followers a YouTube a duk duniya. Ko menene abin laifi a gina rijiyoyin ruwa domin mutane su sha? Ku biyo ni ku sha labari. Mr Beast ya lura da cewa akwai wasu garuruwa a Afirka da ba su da ruwa mai kyau. Kamar wata gari gurɓataccen ruwa suke amfani da shi su sha kuma su ci abinci da shi. Wanda hakan ne ya ba shi ƙwarin gwiwa ya shigo Afirka domin ya gina musu rijiyoyin ruwa har guda 100. Ba wai a iyaka gina rijiya kaɗai ya tsaya ba, sai da ya tabbatar da cewa ya gina wa makarantu da yawa na yara borehole domin su yi amfani da ruwa mai kyau kamar da kuke gani. Yaran wani garin ma da a waje suke karatu kamar da gani, amma ya gina musu makaranta, ya ba su kwamfutoci, ya gina musu ajujuwa, ya gyara musu abubuwan karatu. To a nan gizo ke sakar. Wasu mutane suna tunanin da cewa dan Allah ya wannan abun, wasu kuma suna tunanin da cewa kawai yayi ne domin ya samu content a social media ɗin shi. Sannan wasu suna tunanin da cewa posting ɗin da ya a social media kamar yana tozarta Afirka ne. Wanda kuma in dai kana zaune a Turai ka taɓa faɗa da yaran Turawa, suna so su gaya ma baƙar magana su ce koma garin ku da babu ruwa. To kun kenan babu ruwa a Afirka, ya zo ya samo 'yan Afirka ruwa, wasu mutanen sun ɗauke shi a matsayin zagi. Sannan fa aka fara ɓarje gumi ana faman zagin shi saboda abin da ya zo ya yi na gina rijiyoyi a Afirka. Bugu da ƙari, Mr Beast ya sami kimanin dala miliyan 500 a iyaka posting wannan rijiyoyin da ya gina kawai. Wanda aka yi ƙara tabbatar da masu tunanin da cewa ya yi haka ne domin ya kasuwanci, ba wai don Allah ya ba. Bana cikin yau Mr Beast kwatsam su 'yan siyasa Kenya suka fara magana da cewa fa wannan kamar yana tona musu asiri ne. Sai mutane suka fara cewa yana tona muku asiri, ba ku yi aiki a garin ku ba ko me? Suka ci gaba da cewa yana tona Afirka asiri ne, kaza kaza kaza. Nan fa aka juya kuma. Inda kun samo 'yan garin ku ruwa da wani ma bai zo yayi in ma wulakanci ne yayi ba. Shin me kuke tunani dangane da rijiyoyin Mr Beast? Shin kuna tunanin da cewa ya gina dan Allah ne, ko kuma ya gina ne dan kasuwanci, ko kuma ya yi ne dan attention din social media? Allah ya samu dace.